Wanda ya kawo tsiya wa cikin mutane suka koya, ka koya mutum ɗaya wata tsiya, ya koya mutum 10, 10 nan suka koya mutum 100, 100 suka koya mutum 1000, to duk zunuban da suke ɗiba kana da naka commission ɗin, domin kai ne asalin wanda ka kawo wannan tsiyar a cikin mutane.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu rana ta 25 ga wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ya daidai da 23 da 13 ga watan uku na shekara, ko 14 ko? 14 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna nan a Suratul Ankabuti, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 44. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na'am. Alhamdulillahi, a ayoyin jiya da shekaran jiya da muka karanta ɗauke suke da wa'azi, domin ƙissoshi ne na annabawa da manzanni da suka gabaci annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanda aka tura ma kowace al'umma manzanta, kuma aka yi ta buga wa'azi, waɗansu suka yi imani, waɗansu suka ƙi. Kuma kowace al'umma Allah ya nuna mana yadda ya halakar da ita. Ya nuna ma waɗansu da ruwa kamar Fir'auna, waɗansu ƙasa ne ta tsage suka birme ta haɗiye su kamar su Ƙaruna, waɗansu kuma tsawa ne Ta buga kamar mutanen su Annabi Shu'aib, waɗansu kuma iska ce da ɗauke da ruwan duwatsu, waɗansu kuma aka ɗaga ƙasan sama, mutanen Annabi Lutu kenan, aka kifar da ƙasar, aka juya garin upside down. To waɗannan wa'azi ne su ma, in ji Allah. Wa'azi ne wanda yake practical wa'azi wanda ake gani shi. Shi waɗannan ayoyi ne su ma. Sannan kuma bayan waɗannan ayoyin, Allah ya sake kawo mana ayoyi na biyu wanda mutum zai amfani da hankalinsa. Shine daga cikin ayoyin Allah, banda waɗancan na halakar da al'umman kafirai da tseratar da mumunai, Allah ce ga ayoyi na biyu su ma abin wa'azi ne, abun la'akari ne. Idan waɗancan ba su sa mutum ya yi imani ba, to ya kamata waɗannan yanzu su taɓa zuciyar mutum ya yi imani. Shine khalaqallahu samawati. Ga wata aya kuma Allah ya ce Allah ya halicci sammai, sammai bakwai Allah ya halitta. Sammai bakwai ɗin nan da ya halitta, idan mutum ya yi nazari, ya kwantar da hankali, ya yi tunani, ya kalli sammai ɗin nan, wato kallo na tunani, kallo na nazari, to zai ga lalle shi ma ya ishi mutum aya da zai sosa zuciyar shi ya yi imani. Saboda samman nan guda bakwai ne. Kaurin kowace sama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiyan shekara 500 ne kafin mutum ya huda. Kamar mutum ya shiga silin ɗin nan na masallacin nan, sai ya yi shekara 500 yana ɗagawa yana tafiya kafin ya huda ta kwano. Kafin ya huda ta kwano. Idan ya je kan kwanon ya tsaya, shine sama ta ɗaya kenan. Sannan distance ɗin wannan saman ta ɗayan zuwa sama ta biyu, sai ya yi tafiyan shekara 500 kuma kafin ya je ita sama ta biyun. Sannan idan aka buɗa mai sama ta biyun ya shiga, kamar mutum a buɗa mai silin ya shiga, sai ya yi tafiyan kwatankwacin shekara 500 ya huda sama ta biyun. Sannan ya je doron sama ta biyun ya tsaya, sannan daga nan ɗin zuwa sama ta uku tafiyan shekara 500 ne. To haka distance ɗin sama ta ɗaya daga nan doron ƙasan da muke, da mutum zai tashi yana tafiya, yana tafiya, zai tashi ko da wata na'ura misali ko jirgi, sai ya yi kwatankwacin shekara 500 yana tafiya kafin ya kai sama ta ɗayan haka. Sannan a buɗa mai ya shiga, sai ya yi waɗansu tafiyan shekara kafin ya je doron sama ta ɗayan. To mu duba irin wannan distance ɗin, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, kafin ya je doron sama ta bakwai. To distance ɗin tafiyan shekara nawa kenan? 7,000. 7,000. To wannan sammai ɗin, kowace sama ta ɗaya akwai halittu a cikinta, akwai mala'iku maƙil a ciki. To sannan samman haka suke kawai, Allah ya umurce su, wannan ya tsaya, sama ta ɗaya ta tsaya haka, babu garkuwa, babu pillars, ba abin da ya riƙe ta, kuma ga halittu masu nauyi irin mala'iku ma malam, sannan kuma ga ta ga ƙasa bata taɓa faɗuwa ba. Sannan sama ta biyu ita ma tana sama da wannan sama ta ɗayan, ita ma a cike da halittu, ita ma a tsaye babu abin da ya riƙe ta, ko wani igiya ko wani garkuwa ko wata fila. Haka sama ɗin nan, wannan kan wannan har bakwai. Mu duba kaurinsu da girmansu, wanda kullum Allah yana buga mana misali, a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha. Kai ɗan adam, kai kafi tsananin halitta ko sama? Wa yumsiku sama'a an taqa alal ardi illa bi iznihi. Allah ne kawai yake riƙe su da umurninsa. Kun ku tsaya kawai, kada ku faɗo, umurni ne na Allah. Samman na haka suka tsaya, babu wani wanda yake taɓa wani, ko babu wani fila da wannan saman ta dogara da ita, kamar irin filolin rumfan nan na waje. Ga rumfan nan sai da aka sa ƙarafuna suka tsaya. Sannan ga wata sama sama da ita, ga wata sama da ita, har a je bakwai. Sannan distance ɗin sama ta bakwai kuma akwai ruwa. Sannan kuma can sama ɗin in ka wuce, gashi shi ma distance ɗin haka, kursiyun Allah, al'arshin Allah, gashi nan dai. Amma ba wanda ke taɓa wani, wani bai taɓa faɗowa ba, ba taɓa samun matsala ba. Sannan ga halittun Allah masu nauyi, tunda mala'ikun Allah da suke cikin sammai kawai, Allah ce la ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
Babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah da suke cikin sammai ɗin nan sai Allah da ya halicce su kawai. Annabi ya ba mu misali ƙarami, ya ce setin Ka'aba ɗin nan da muke gani, Ka'aban mu na nan duniya, akwai setin shi a sama ta ɗaya, akwai Baitul Ma'mur. Wani ɗaki ne wanda da za a saukar da shi zai sauka ne kan Ka'aba, daidai Ka'abar mu, ba zai zarce ta nan ba, ba zai zarce ta nan ba, ba zai zarce ta nan ba. Mala'iku, in ji manzon Allah sallallahu 70,000 ne a kowane wayewan garin Allah suke ɗawafi ma wancan ɗakin, ba sa sake dawa. Wannan batch ɗin 70,000 ɗin nan ba sa sake dawa har abadan abadan. Gobe waɗansu 70,000, jibi waɗansu 70,000, continuously har ranar tashin kiyama. To mu duba girman mala'ika guda ɗaya. Manzon Allah sassala ya ce mala'ika guda ɗaya yadda zai ɗauki duniyan nan ya riƙe ta kamar silai ne, kobo, yadda za ka riƙe silai a tafin hannunka ko botin ɗin riganka. Akwai mala'ikan da yana tsaye, ƙirjin shi gaba ɗaya huda sama bakwai ɗin gaba ɗaya, ƙafan shi sun huda ƙasan bakwai. To duk halittun da suke ciki ɗin nan, ga rana, ga wata, ga taurari, sannan haka ya halicci ƙasa, ƙasa ita ma bakwai wanda muke rayuwa a doranta ɗin nan, to akwai har shida a ƙarƙashinta, su ma babu wani wanda ya dogara da wani, a hakan suke zaune. Kuma ruwa ne, 1 over 5 ɗin ne kawai yake bushe inda muke rayuwa, ‘yan adam suke rayuwa. Amma 4 over 5, yadda malamai suka ce, gaba ɗaya ruwa ne, gaba ɗaya ruwa ne. To Allah ya ce waɗannan halittun guda biyu, in ka zo ayoyin Ƙur'ani birji, kullum sai Allah ya halicci samawati wal arda, samawati wal arda, domin waɗannan manyan halittun ƙaryan mutum ya ce ya rayu bai gansu ba. Ina mutum zai rayu a ce ba doron ƙasa ba? Ba zai yiwu ba. Ina ne mutum zai rayu a ce bai ga sama ba? Ba zai yiwu ba. To shi yasa idan Allah ya buga misali da mejo abubuwan da ɗan adam ke ganin su, sammai da ƙasai, da yanda suke ɗin nan, ya ishi mutum aya. Idan waɗancan ba su ishi mutum aya yanda aka halakar da waɗancan mushrikai da kafirai na zamanin waɗancan annabawan ba, to ya kamata halittan sammai da ƙasai su zamantowa mutum aya da za ta so ran shi ya yi tunani cewa kai, Allah Maɗaukakin sarki bai misaltuwa, ya cancanta a bauta masa kawai. Khalaqas samawati wal arda bil haqqi, da gaskiya Allah ya halicce su. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Mulk ya ce a la tara fiha min tafawut, baka taɓa ganin sama ta yage. Farji'il basara karrataini yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa yasir. Sama bata taɓa faci ba, bata taɓa yagewa ba, bata taɓa lalace aka gyara kamar rufi ba, kamar rufin ɗaki. Ka kalli saman, ka daɗa mai da idonka, in ji Allah, sai ka dawo da idonka cewa lallai baka samu aibi a halittan sama ba. Dole ma ka yi saranda ka miƙa wa Allah ikonsa da ƙudurarsa. Inna fi zalika, lallai wajen la'akari da yanda Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu ɗin nan, wallahi la'ayatan, ya ishi mutum aya, ya ishi mutum zuciyar shi ta sosu ta taɓu. Amma lil muminina, mumunai ne kawai masu karanta wannan ayan su amfana da ita. Amma kafiri ba sa ƙara musu komai na ganin ƙuduran Allah da ikon Allah a cikin halittun nan, bai ƙara musu komai, saboda zukatan Allah Ubangiji ya nane su kawai, imani ba zai shige su ba. To saboda haka ya Muhammad, an gama buga misalai, an yi su a can practically, an halakar da mutane waɗansu da ruwa, an gama da su, an tseratar da mumunai. Ka zo ka buga musu misali da sammai da ƙasai, ka karanta musu ayoyi. Ya Muhammad, naka ya ƙare. Ka gama wa'azi ya annabi, ka gama sauke wajibi, ka gama sauke farilla, ka gama isar da saƙon Allah. Saboda haka utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, ka koma gefe kai ta karatun Qur'ani nan, kai ta tilawan shi kawai. Koma gefe, ka gama isar da saƙo. Je ka ɗau Ƙur'anin nan kai ta karanta shi, kana tilawan shi, kana karanta shi, kana tarawa kanka lada. Na biyu, wa aqimis salata, ka tsai da salloli kawai. Ka tsai da salloli biyar, ka tsai da na nafila, kai ta nafilfilunka.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mummunan ayyuka da kuma duk wata alfasha, munanan abubuwa. Wanda ya tsaye da sallah gaba ɗaya akan lokacinta, to tana hana mutum aikace-aikace na alfasha da batsa. Saboda ita sallan nan, idan har mutum ya sanya ta a rai, to lalle kuwa za ka tashi da daddare ka yi ƙiyamun laili, za ka kula da sallan isha, za ka yi shafa'i da wutiri, za ka yi sallan asuba, za ka yi tsaiwan dare, za ka yi walaha, za ka yi azahar, za ka yi la'asar, za ka yi magariba, za ka yi isha. Waɗannan ayyukan duka, duk lokacin da mutum ya yi alwala, manzo Allah sassala in ka ya ce in ka wanke fuskanka, duk zunuban da ka kalla da fuskanka sun wanku. In ka wanke hannayenka, duk abin da ka taba na haram da hannunka ka wanke. Idan mutum ya kurkuri baki, duk abin da ya ci na haram ko ya furta, yayin da ruwan nan ke fita, gaba ɗaya zunubai sun fita. Yayin da mutum ke wanke kafa, duk zunuban da ya yi aikata su da takun kafansa duk sun zuba. Kullum sallah tana narkar da zunubai, tanha kuma tana hana alfahsha wal munkar. Wala dhikrullahi, ambaton Allah, istighfari, hailala, sallah, karatun Qur'ani, akbar, shi yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke aiwatarwa. Saboda haka mutum in ya tashi yin sallah, yayi ta cikin me? Yayi ta cikin tsoron Allah, yayi ta cikin ikhlasi, yayi ta cikin ikhlasi, ya riƙa lura da lokutan sallah yana kiyaye su. Wannan shine abin da aka ci umurni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga kaman can Allah madaukakin sarki ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ka koma gefe kai ta yawan tasbihi, kai ta yawan zikiri, kai ta yawan ambaton Allah. Karatun Qur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, tasbihi zikiri ne, hailala zikiri ne. Wato tunda ka isar da saƙon Allah, yanzu zo ka koma gefe kai ta laziminka, ka tara wa kanka lada, saboda abinda aka aiko ka domin shi ka gama mission, ka gama komai. Yanzu ka yi preparing kanka na tafiya. At any moment yanzu Allah zai iya ɗaukan menene rayuwarka da ranka. Saboda haka zo ka yi lazimin ƙarshe. To shine wannan utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Zo ka koma ka natsuya mu kai ta karanta littafin Allah da Allah ya maka wahayinsa, ka tsai da sallah, domin sallah ga alfalunta, tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Yawan ambaton Allah da tasbihi da hailala kai ta yi, shi yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kowa yake yi. In ma mai kyau kake yi, Allah ya sani. In ma mummuna ne, ya sani. Saboda haka umurni aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Doka ta gaba, Allah ce wala tujadilu, ya ku musulmai mumunai, kada ku yadda ku riƙa wato muƙabala, dialogue, munazara, muƙabala da ahlal kitabi, Yahudawa da Kiristoci, illa billati hiya ahsanu, sai dai in muƙabala ne, dialogue ne wanda yake positive dialogue, wanda in an yi shi ana neman gaskiya ne kawai. A in an yi din suna neman gaskiya, suna neman fahimtar musulunci ne, ka fito za ku tattauna, ka musu bayanin addini, ka musu bayanin nasu inda kurakurai suke, yanda ake ta yi da su ɗin nan, kamar yadda da Ahmad Deedat yake yi, rahimahullahu, Allah ji kanshi da rahama, yanda su a wannan Menk, wane ne, Zakir Naik yake yi da su Mabera a nan gida, da waɗansu ‘yan uwa wanda Allah Ubangiji da su wane ne Ashaka, ɗan uwa da suke ta ƙoƙarin da'awa da Bible da menene, Allah ya ba su sani. To idan magana ne kawai za a yi wannan zaman wanda bai da natija, bai da result, bai da wani sakamako, zage-zage za a yi, Allah ce kada a yi, kada a yi. Domin su zagi Annabi ba komai bane a wajensu, su zagi musulunci ba komai bane, su zagi Allah ba komai bane. Ina fata an gane ko? Amma idan za a yi shi tattaunawa ce mai kyau wanda za a samu kyakkyawan sakamako, to babu laifi a yi. Amma in na hayaniya ne, har ma gagiya ce kawai, to Allah ya ce kada ku yi. Illal ladhina zalamu minhum, Sai dai waɗanda kuka ga azzalumai ne daga cikinsu, marasa adalci, suna ɓadda mutane, ana iya confronting ɗinsu a yi shi da wuta-wuta da su. Wa qulu amanna billadhi unzila ilaina. A wajen tattaunawar ku ce musu mu mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine na Ƙur'ani, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku na Attaura da Injila da suhufi Ibrahima da Zabura. Mun yi imani da namu Alƙur'anin kamar yadda muka yi imani da Attauran da aka saukar wa Annabi Musa. Mu ba ma ja a kai, ba ma ja a kan al'injil, Injilan da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam, ba ma ja, ba ma ja a kan Zabura da aka saukar wa da Annabi Dawud da su sufi Ibrahima Musa. Mu ba ma ja, domin yana daga cikin rukunan imanin mu musulmi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkan manzanni, wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakinna al birra man amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ko wal mala'ikati. Gashi nan duka rukunan imani sun zo cikin wannan ayan. Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'min, kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawma la nufarriqu baina ahadin min rusuli qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Duka fa in kadzabuka faqad kuzzibat rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Az-zubur shine duka littattafai. Musulmi ya yi imani da su. To e wajen tattauna ku nuna musu ku yi imani da Alƙur'aninku, ku yi imani da waɗancan littattafai. Haka nan ma wa ma unzila ilaikum wa ilahuna, haka kuma muna tabbatar muku abin bautanmu, Allahnmu, wa ilahukum, da abin bautanku, da Allahnku da ya halicce ku da Allahn da ya halicce mu, wahidun, Allah ɗaya ne. Amma ku kun sake Allah, kun kama wani abu, kun kama gumaka, kun kama wannan, wannan ya kama wannan. Wa nahnu lahu muslimun, mu mun miƙa wuya, mun yi imani da wannan Allahn da shine mahaliccinmu, mahaliccinku. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ce abin da za ku gaya musu kenan. Kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratu Ali Imrana, ya ce, Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan shine sharaɗin kenan. Amma in ba kan waɗannan ba, Allah ya ce tattauna da waɗannan bai da amfani. Ɓata lokaci kana tattauna da Bayahude, wai kuna dialogue, an kafa waje, an kafa kaza, babu wata natija, babu wani fa'ida, kada ku tattauna da su, in ji Allah. Wa kadhalika, haka nan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzalna ilaikal kitaba, kai ma yanda muka saukar ma waɗancan annabawan nasu littattafan, amma Annabi Musa muka bashi Attaura, muka ba wa Annabi Isa alaihi salam Injila, muka ba Annabi Dawud Zabura, muka ba da Ibrahim suhuf, ga sunan, kai ma haka nan anzalna ilaikal kitaba, mun saukar maka da littafin ka, shine wannan Alqur'ani. Fallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littattafan can, Attaura da Injila da Zabura, atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi kafin kai naka Alƙur'ani, yu'minuna bihi, suna imani da wannan Alƙur'ani. Wato wanda suka bi Attaura, suka yi imani da Attaura cikin waɗannan mutanen Annabi Musa, wani mabiyan Attauran tsakani da Allah kafin a zo a jirkita shi, a rikita shi, da waɗanda suka bi Injila na asali ɗin, da wanda suka bi Zabura na asali ɗin, suna ganin Alƙur'ani mai girma ɗin nan, suna ganin Annabi, nan take suke imani da Annabi, saboda sun karanta komai na Annabin, A original menene scripture, asalin wanda aka saukar musu ɗin, kafin a zo a yi distorting nashi, a ciccire sifofin manzon Allah da sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu duba Najashi. Najashi lokacin da aka karanta masa Suratu Maryam, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i ko mimma arafu min al-haq, idan shi zubar da hawa yayi, kuma nan yayi imani da Allah din Najashi. Kaga shi ai makarancin Injila ne, ai Suratu Maryam asalin yadda aka haifi Annabi Isa aka karanta masa, yayi imani. Kuma shine inda aka yi hijiran farko zuwa ga Ethiopia, shine ya karɓi waɗannan musulman. Kuma Ja'far bin Abi Talib shi ya karanta masa waɗannan ayoyin, yayi imani. Kuma Annabi sallallahu da ya rasu ya masa salatul ga'ib, daga Madina ya masa sallah salatul ga'ib. Mu duba Abdullahi bin Salam, ba Yahude ne. Mu duba Salmanul Farisi, lokacin da yana kan bishiya na dabino na mutumin wani Bayahuden Madina da aka sai da shi Bayahude wa Bayahuden Madina akan shi menene, akan shi bawa ne. Yana jin labarin manzon Allah, mai gidan shi da wani suna tattauna, yana kan bishiya ya ji an ce ga wani mutum ya zo Madina, gashi gashi, kaɗan ya faɗo. Ya ce menene? Mai gida ce kai ci gaba da aiki, manya suna magana kana sa musu kuɗi. Ha, har ya ji kawai suna tattauna, ai ga wani mutum ya zo Madina yana da awar shi annabi ne, shi kuma ya karanta, domin shi Salmanul Farisi mutumin Farisa ne, Iran. Eh? Masu bauta ma wuta ne, kuma ya kai matsayi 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 wajen bauta ma wutan, babban matsayi. Shine wanda yake ta ingiza wutan, yake ta rura ta bata mutuwa, kullum yana jikinta, in za ta yi ƙasa ƙasa ya ƙara rura ta. Wannan bai riƙe wannan mukamin, babban mutum. To kai da dai shugabansu ya rasu, ya ce ya mai wasiya, wane ne zai haɗa shi da shi kawai? Ya ce akwai wani annabi da zai fito nan gaba, amma bai fito ba. In ya fito ka yi imani da shi, kaza kaza kaza, amma yanzu ka je gun wane, shine kaɗai da na sani a doron ƙasa wanda yake riƙe da asalin addini na gaskiya. Domin ya je ya ga addinin lokacin ana bauta ma Allah a coci. To wancan ɗin ma da ya yi karatu a wajen shi, shi ma da zai rasu ya ce ka haɗa ni da wani, ya ce akwai wani da na sani shine kaɗai a doron ƙasa wanda yake riƙe da addinin gaskiya. A taƙaice ya haɗa shi da wani. Shi ma wancan malamin nashi da zai mutu ya ce to yanzu gashi za ka mutu, da wa za ka haɗa? Na ce babu wani da yake riƙe da addinin gaskiyan nan na yanzu, sai dai kawai ka zauna ka yi ta addu'a, akwai annabin ƙarshen zamanin nan zai fito. Kuma ya ba da sifofinsa, gashi gashi, bai cin sadaka amma yana karɓan kyauta. In ka ba shi sadaka bai ci, amma in ka ba shi kyauta yana karɓa. Yana da khatimin annabci a nan. To shine ya kwatanta masa inda annabin zai fito, bai wuce garin Makka da Madina ba. To shine da ya je Sham, Syria, sai ya ce zai bi mutanen Makka, saboda ya ji labarin wannan annabin kamar ya fito, zai je har Makka. Amma tunda bai san Makka ba, bai san hanyar Makka ba, amma akwai 'yan kasuwan Makka suna zuwa har a Syria, Sham kenan, suna kasuwanci, sai ya je zai bi su, su je da shi Makka. To su kuma suka ci amana, sai suka sai da shi ba wani Bayahudi a matsayin bawa, suka ci amanan shi. Bayahuda ya saye shi a Makka, a Madina, yana ta mai hidima, yana ta mai aiki, yana ta mai aiki, har annabi ya gama bayyana, ya yi hijira. Sai da ya zo Madina, waɗannan ɗin sai suka zo suna taɗi, mai gidan shi da yake masa aiki a gonan dabinon da wani mutum suna taɗi, sai kunnen shi sai ya ji carab, ai mutumin nan da ya fito yana cewa shi annabi ne daga Makka, gashi ya zo Madina, kaza kaza. Salmanul Farisi kaɗan ya sako bishiyan dabino yana sama, kaɗan ya sako reshe ya faɗi, saboda murnan ya ji wannan annabin. Dama malamansa sun faɗa masa shine annabin ƙarshe da zai kullo. Yanda aka yi dai ta neman inda manzo Allah yake, amma sai ya ɗebo dabino sai ya kai wa manzo Allah, ya ce sadaka. Sai ga manzo Allah kawai sai ya ba da shi aka ci, bai ci ba. Ya ce ɗaya kenan abin da littattafanmu suka faɗa mana, na ga ɗaya. Aka kwana biyu ya koma aikinsa, yana aiki a matsayin shi bawa ne.
Na biyu, sai ya ɗebo dabino kuma ya zo ya gana da manzo Allah, ya ce wannan kyauta ne. Sai ga manzo Allah nan take ya ɗauka ya ci. Ya ce biyu kenan. Ya saura yanzu abin da ya rage mu ga hatimi da yake kafaɗansa, hatimin annabci. Wani kamar ɗan cycle ne haka, akwai ɗan gashi da ya tsiro a wajen. To idan yana magana da manzo Allah sai ya tashi yana ce hatimin ake so a gani ne ake ɗan zagaye zagaye, in ji ni fa kenan wannan. Ina fata an gane, barakallahu fikum. Yawa, annabi bai faɗa mai haka ba. To amma tunda yana ɗan zazzagayawa kan ai annabi zai gane a hatimin za a gani. Sai manzo Allah sai ya ɗan ƙasa da mayafinsa, yana gani sai ya rungumi manzo Allah ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ina fata an gane ko? To shi yasa littattafan su ɗin, Attaura da Injila da waɗannan littattafan, suna gaskata manzon Allah. An bayyana musu sifofin annabin ƙarshen da zai zo, kuma suna gaskata Alƙur'ani. Shine wa kadhalika anzalna ilaykal kitaba falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i. Sannan daga waɗancan masu addinan su ma akwai man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Babu masu jayayya da ayoyinmu, suke musun alƙur'anin nan, suke rejecting ɗin alƙur'anin nan, sai dai tsantsan kafirai. Amma in dai ahlul kitabi ne kuma yana riƙe da littafin da koyarwar littafin su tun kafin a jirkita shi, wallahi yana ganin annabi, yana ganin alƙur'anin nan, ba abin da zai hana shi imani da shi. Na'am.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Ya Muhammad, dama can kafin a saukar maka da Alƙur'anin nan, kai baka ma iya karatu ba, kai ba mai karatu ba ne. Kowa ya shaida annabi ummiyun ne, wanda baya karatu, baya iya rubutu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, Allah ya yi shi. Ya ce dama can kafin a saukar maka da Alƙur'ani, a baka annabci da manzancin nan, dama can baka iya karatu ba, wala takhutuhu bi yaminika, baka iya rubutu ba, baka iya rubutu ba. Da a ce kafin a aiko ka ɗin nan da a matsayin manzo, a baka Alƙur'anin nan, da a ce ka iya rubutu da karatu, kowa ya san ka, idan lartabal mubtilun, da maɓarnata sun yi shakkan wannan Ƙur'ani cewa ba kai ka rubuta shi ba, da sun yi shakka cewa ba daga Allah ba ne, da sun ce kai ka rubuta. To amma kowa yana shaida baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba tun fil azal, kafin ma a san ma za a baka annabcin da manzanci, kafin ma a san za a saukar maka da Alkur'ani, kowa ya san kai ummiyun ne. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Dama can baka iya rubutu ba, amma da ka iya rubutu kuma da ka iya karatu kafin a aiko ka, wallahi da sun yi shakkan wannan Alƙur'anin Cewa wallahi da kai ka rubuta shi, kai ne ka rubuta shi. Bal, to tunda ba haka ba ne, to ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu ga sunan daga Allah suke, fi sudurin ladhina utul ilma, gashi nan manya-manyan malamai alarammomi sun haddace shi, yana nan a cikin zukatansu. Wani zai karanta maka ƙur'anin nan far kamar yadda zai karanta Fatiha. Allah ya yi preserve, ya yi reserving nashi, ya ajiye Alƙur'anin a cikin ƙirazan waɗansu mutane da ƙwaƙwalensu wanda Allah shi ya zaɓe su, shi ya zaɓe su. Ga sunan sun haddace ƙur'anin nan, ga alarammomi nan da yawa ina ganin su. A gani kuma yanda Allah ya zaɓo annaba yake ba su annabci, haka yake zaɓo mutane ya ba su haddan ƙur'anin nan. Wani sai ya yi ta fafutuka, ya yi ta bugawa, ya yi ta batilin shekara da haddan taƙi, haddan taƙi, yayi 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 ta zube, yayi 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 abu ya ga har ya gaji ya bari, har ya gaji. To baiwa ne na Allah subhanahu wataala, baiwa ne na Allah. Kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, ni na saukar da wannan Qur'anin, wa inna lahu lahafi, kuma ni zan kiyaye shi. So Allah ya kiyaye Qur'ani ta hanya biyu ne, ya kiyaye shi a cikin ƙirjin waɗansu, su ne memorizers, mahaddata alarammomi. Ko babu ƙur'anin duniya yau aka ƙona duk ƙur'anin nan, aka haɗa alarammomi, cikin sati ɗaya za su rubuta mana ƙur'anai ga sunan su dawo mana da su. Kiyayewa na biyu shine Allah ya kiyaye shi a menene? A cikin littafi aka yi compiling nashi, da a warwatse ke a hannun sahabbai. A zamanin Sayyidina Abubakar, Umar ya sanya mai pressure, ya kamata a me? A rubuta Ƙur'ani na ayi compiling ɗin shi, a rubuta shi a littafi. Haka aka rubuta shi. Lokacin da aka yi hurubun ridda, yaƙin ridda ɗin nan bayan mutuwan manzo Allah sallama, aka yi sahabai waɗansu mutanen ƙauyuka suka yi ta ridda, aka samu Musailamatul Kazzab da Saja da Aswadul Ansi suka ƙulla can cikin Banu Hanif, ƙabilan Banu Hanif a Yamama, shine ɓangaren Riyadh a yanzu. Yana da sojoji masu ƙarfin gaske da mabiya. To yaƙe-yaƙe Sayyidina Abubakar ya ta yaƙansu, ya ta duk yaƙin da aka je sai a kashe alarammomi, an kashe manya-manyan mahaddata Ƙur'ani, sahaban manzon Allah. Sayyidina Umar ya zo ya ce kai ya khalifata ya Rasulallah, ya kai Abubakar khalifan manzon Allah, ina da shawara. Ƙur'ani na ai compiling ɗin shi, a rubuta shi a littafi ɗaya. Yana nan a hannun sahabbai. Akwai waɗansu surori a hannun wannan, waɗansu ayoyi a hannun wannan, a jikin duwatsu, jikin fatu, jikin ganye, jikin abun nan, haka haka ƙasusuwa da ake filing. A yi filing nasu, a rubuta da duwatsu, a tattaro su, kowa ya kawo. A rubuta su, a kawo alarammomi, a ba su aiki daga authority rasmiyan, officially daga khalifa ne ya bayar. Sai aikin haɗa ƙur'ani nan. Sai idan Abubakar ce kai ya Umar, ni gaskiya ina tsoron aikata wata bidi'a wanda manzo Allah bai yi ta ba. Domin manzo Allah bai tara Qur'ani na a waje ɗaya ba. Malamai suka ce to ya za a iya tara, revelation bai gama sauka ba, a abun nan wahayi bai gama sauka ba. Shi yasa ba a tara shi a zamanin manzon Allah ba. Yana gamawa Allah ya karɓi abin shi. Yana nan Sayyidina Abubakar fa wani yaƙi da aka gwabza ya ga an kashe mahaddata fiye da 70. Ya ce kai, ra'ayin Sayyidina Abubakar fa gas, Sayyidina Umar fa shi za a yi. Ya ba da umarni maza maza aka kira kuttabul wahayi, wanda da suke rubuta wahayin Alkur'ani a zamanin manzon Allah, manya-manyan sahabbai suka zauna, aka shelanta ko ya fito da abin da ke hannun shi na sahabbai. Alarammomi suka shiga da shi, suka jera shi yanda manzon Allah ya ba wa sahabai shi ɗin. Sai aka rubuta shi, amma da riwayoyi guda bakwai aka rubuta shi haka, da Warsu da Hafsu da Qalun, duk da sun aka rubuta su, aka watsa su a duniya. Yanda aka rubuta shi kenan. An kiyaye shi a littattafai, an tattara shi a cikin littafi, gashi nan daga bango zuwa bango. Sannan kiyayewa ta biyu da Allah ya Ƙur'ani yana nan a kwakwalen me alarammomi gwanaye, gwanaye ba irin mu ba wanda sai an gudu an duba shafi ɗaya an dawo, an duba shafi biyu an dawo. Suna nan kamar Fatiha za su karanta maka shi. Alhamdulillah. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mana wannan Alƙur'ani ɗin. Ina fata an gane ko? Bal huwa ayatun, ƙur'anin nan gashi nan Ayoyi ne bayyinatun, yana ɗauke da ayoyi da dokoki da hukunce-hukunce bayyanannu, ga suna Allah ya kiyaye su, fi sudurin ladina utul ilma. Ko haka ma annabi shi ma Allah ya sanya masa Ƙur'ani a zuciyansa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wa ma yajhadu bi ayatina, wallahi babu mai jayayya da wannan alqur'anin, babu mai jayayya da ayoyinmu, illa zalimuna, sai mushrikai. Azzalimuna a nan mushrikai, almubtiluna can ma kafirai mushrikai, alkafiruna can su ne kafirai mushrikai azzalimai, duka ga sunan dai ana kiransu da salo daban-daban. Wal kafiruna humuz zalimun, idan ka je can cikin Suratul Baqara, kafirai su ne azzalimai. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an, alladhina yatarabbasuna bikum, fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakum ma'akum, har izuwa ƙarshe. A yayin da manzo Allah ya zo musu da alkur'ani nan, wa qalu, sai suna cewa, laula unzila alaihi ayatun min rabbihi. Eh, me yasa Muhammadu shi ma ba a saukar masa da waɗansu mu'ujizozi daga ubangijinsa ba? Annabi Musa an ba shi sanda, an ba shi hannu, an ba shi a tis'i ayatin ko fi ashri ayatin, an ba shi ayoyi, an ba shi dafadi'a wal qummala wat tufana wad dama ayatin mufassalatin. Eh, Annabi Salihu an ba shi aya, raƙumi ya fito daga dutse. Wani an ba shi ayoyi, ya zo da wata mu'ujiza, wannan ya zo da mu'ujiza. Shi me yasa Muhammadu sallallahu da aka ba shi alƙur'anin nan ya zo, shi manzo ne na Allah, amma ya zo mana a empty hand, babu komai a tare da shi? Ga irin su Annabi Musa, ayoyi har 10 aka ba shi mu'ujiza. Eh, ga sanda ta zamanto maciziya, ga hannun shi nan an jarrabe mu da kwaɗi da jini da kwarkwata da tufan da menene. Shi Muhammadu da me ya zo da shi? Shine wai suke ƙalubalanta. Annabi ya zo empty hand, ba wata mu'ujiza, ba wani miracle. Kul, ka gaya musu ya Muhammad, innamal ayatu indallah, mai mu'ujizozin shine Allah. Allah shine mai saukar da su ya kawo su, ba Muhammadu ba ne. Muhammadu bai da power akan kawo wata mu'ujiza, suna hannun Allah ne. Shi Muhammadu nashi, innama ana nadhirun mubin, ni mai wa'azi ne kawai, ummaka wa'azi dalla dalla, ka gane, ka ji bayani dalla dalla, nawa aikin kenan. Amma ka wata mu'ujiza, ku ce a muku kaza, a muku kaza, wannan baya hannun Muhammadu, in ji Allah. Yana hannuna ne, in ji Allah, kuma ba zan kawo ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun, wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba wai ba za a iya kawo muku ba, a'a, mun kawo kafiran farko irin ku sun karyata, mun san kuma ko da an kawo muku ba za ku yi imani ba, saboda haka ɓata lokaci ne. Faman sha'a falyu'min kawai, wa man sha'a falyakfur, amma inna atadna lizzalimina naran. Yawa, annabi ya isar muku da sako dalla dalla, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya kafurce, amma da sharaɗin mun tanada ma kafirai naran ahata bihim suradiquha, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha, bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Saboda haka ba wani kace nace, an gama muku wa'azi, an isar da saƙon Allah. Wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kada ya bi, ya tsaya kame kame, in ji Allah. Annabi ya gama nashi, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Awalam yakfihim, Allah ya ce idan mu'jiza suke so, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, wannan alqur'anin da muka saukar musu da ake karanta musu kullun safe da yamma bai ishe su mu'ujiza ba? Akwai abin da za su nema sama da wannan qur'ani? Ai qur'anin shi wannan qur'anin karan kansa ma mu'ujiza ce. Su kawo irin shi mana. Ba Allah ya challenge ɗinsu ba? Fatu bi ashri suwarin min mithlihi.
Fa'atu bi suratin min mithlihi fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani gaba ɗayansa, la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya challenge nasu su kawo irin Qur'anin nan gaba ɗaya. Da suka kasa, Allah ya ce to su kawo kawai surori 10 irin na Qur'ani. Suka kasa, Allah ya ce to su kawo kawai sura guda ɗaya mai aya 3 irin Inna A'ɗaina. Su kawo kaman wannan ma kawai. Suka kasa, sai Allah ya ce to su haɗa kai da aljanu mana, don aljanu ai abun mamaki ne gun wasu ko? Idan an ce maka wani ai aljanu ne suke taimaka masa, ko aljanu ne suke bashi kuɗi, sai ka ji ka yadda kawai. A wani ai kuɗin shi aljanu ne suke kamai. Ko wani wai zai auri aljana, sai ka riƙa ganin shi, kai wannan ya more. Bai taɓa ganin aljana ya take ba fa, amma shi yana ganin da an ce wani zai auri aljana ga kamar hurul ini ne aljanar. A nuna maka wata ka ganta. Kullum muna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kullum in za ka shiga bayan gida, Allahumma inni a'udhu bika minal khubzi wal khaba'is. Kullum kana neman tsari. Kai da kaji wai wani ai aljanu ne suka karantar da wai, ka riƙa ganin shi yafi ma kowa ilimi a duniya, tunda aljanu sun karantar da shi. Shine wa innahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqan. Yanda yan adam suke sunkuya aljanu, suna mai da su wai waɗansu abubuwa ne. Shi yasa aljanu suke girman kai, suke tsaurin kai, suna ganin lalle su ma wasu ne, su ma wasu ne. Allah rufa mana asiri. Ka tambayi su Malam Yusuf da su Malam Abdullahi na in suna ruqiya. Malam Abdullahi ya zo? Yana nan? Ta bayana? Ka tambaye su yadda suke da aljanu. Aka ga aljani idan aka zo ana karatun Ƙur'ani mafi raunin abu ne kawai. Ƙur'ani babbake shi yake yi. Ƙur'ani babbake shi yake. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wai Ƙur'ani bai ishe su mu'ujiza ba ne? Wace mu'ujiza suke nema bayan Alƙur'ani? Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan. Ai Ƙur'anin nan kawai rahama ne, wa zikra, gargaɗi ne, wa'azi ne, tunatarwa ne, amma liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Na'am.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul, ka gaya musu ya Muhammad, tunda sun ƙi imanin, ka buga sun ƙi, ka buga sun ƙi, sun ce ƙarya kake yi, to kul, ka gaya musu, kafa billahi baini wa bainakum shahidan. Allah ya ishi shaida tsakanina da ku. Na ce muku ni manzo ne na Allah, Allah ya aiko ni, ina tabbatar muku daga Allah ne, kun ce ƙarya nike yi. To Allah ya ishi shaida tsakanina da ku, gobe Allah zai tabbatar da mai gaskiya. Kafa billahi baini wa bainakum shahidan, ai kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya ishi zamanto mana shaida tsakanina da ku. Ya alamu ma fi samawati wal ardi, wanda masani ne na sammai, abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ai ya san abin da muke tsakaninmu na, ina tabbatar muku ni manzonsa ne, kuna musu, kuna korewa, to masanin abin da ke cikin sammai da ƙasai ya san cewa ni manzonku ne, ya san abin da ke wakana tsakanina da ku, kuma ya ishe mu shaida a gobe kiyama sai mun tsaya gaban shi. Wallazina amanu bil batili, amma ina tabbatar muku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi imani da ƙarya, addinin ƙarya, addinin gumaka, wa kafaru billah, suka kafircewa Allah ta hanyar addinin musuluncin nan, ta ƙin amsan addinin musuluncin nan, to ina tabbatar muku ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne wanda suka yi asara gobe kiyama. Domin Allah ya ce wa may yabtagi ghairal islami dinan, wanda ya kuskura ya riƙi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, zai zamanto cikin taɓaɓɓu waɗanda suka yi asara a gobe kiyama. Ina fata an gane ko? Wannan shine.
Lokaci yayi? Ta. Yi haƙuri, lokaci yayi na karanta tambayoyi. Akwai takardu uku a hannu. Ta farko tana ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani da lafiya, amin. Tambaya ta ɗaya a wannan takarda, malam, mutum ne aka bashi sadakan kayan abinci na azumi, sai shi ma ya raba da wanda ya fi shi buƙata. Malam, ladan zai tsaya a kansa ne kawai ko har da wanda ya bashi kayan abincin tun asali?" Mutum ne aka bashi sadakan kayan abinci na azumi, sai shi ma ya raba da wanda ya fi shi buƙata. Wancan za a bashi ladan ya baka, kai kuma za a baka ladan ka ba ma wancan. Wancan ana iya bashi ladan tunda shi ne asali, a bashi ladan ka, a bashi ladan wannan. Kamar ilimi ne, ka koya ma ɗalibi ilimi, shi ma ɗalibin ya karantar da waɗansu mutum 10, mutum 10 nan suka karantar da mutum 100, 100n nan suka karantar da 1000. Asalin 1000n nan da suka yi karatu da wanda za su karantarwa, waye source ɗin shi? Mutumin farko. To duk mutum yana da sadaqatul jariya commission ɗinsu. Za a baka kwatankwacin ladan da ake ba su ba tare da su an ragi nasu ba. Shine man sanna fillahi sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ma lam yanqus min ujurihim shay, wa man sanna fin nasi sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ma lam yanqus min auzarihim shay. Wanda ya kawo tsiya wa cikin mutane suka koya, ka koya mutum ɗaya wata tsiya, ya koya mutum 10, 10 nan suka koya mutum 100, 100 suka koya mutum 1000, to duk zunuban da suke ɗiba kana da naka commission ɗin, domin kai ne asalin wanda ka kawo wannan tsiyar a cikin mutane. Ina fata an gane, Allah rufa mana asiri. To Allah maɗaukakin sarki zai bashi lada, kai ma zai baka naka. Yanzu kamar mutum ne a iyalinka, sai wani mabukaci ya zo ko wani gida makwabta, hai ta san lallai ba su da abinci. Sai ta ɗan ɗebi mudu ɗaya daga cikin buhun da ka kama ta, hai ta miƙa musu. Kaga malamai suka ce ba dole ya ka sani ba. To kai kana da ladan nemowa, ita tana da ladan miƙawa, bayarwa. To alheri ne insha Allah. Saboda haka dukkan ku kuna cikin lada. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta biyu a wannan takarda, malam, ina neman addu'a Allah ya azurta ni da mata ta gari. Za ka ce ba mata na gari ba. Ku riƙa koyon Hausan nan da kyau da Allah. Allah azurta ni da mata ta gari. Allah ya datar da kai, akarmakalla. Allah baka muslimatin qanitatin ta'ibatin sa'ihatin sa'imatin sabiratin sadiqatin mutasaddiqatin sayyibatin wa abkara. Okay, wannan kenan. Takarda ta uku tana ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani, ikhlasi da ilimi, amin." Ita ma tambayoyi biyu ne. Ta farko tana ce, "Malam, muna roƙon addu'a daga ‘yan uwa musulmi, daga ‘yan uwa masu albarka ga mahaifiyarmu da Allah ya yi wa rasuwa. Allah jikanta ya gafarta mata, kyautata makwancinta, da dukkan al'umman musulmi da suka riga mu gidan gaskiya." Tambaya ta biyu ta ce, "Malam, haka ma mahaifinmu da sauran al'umman musulmi, da fatan Allah ya gafarta musu duka, a mu ma Allah ya kyautata ƙarshenmu kuma ya ‘yanta mu daga wutan jahannama. Allahumma amin." Duka addu'o'i ne. Allah Ubangiji ya amsa. Takarda ta ƙarshe tana ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam basira, Allah ya ƙara wa malam ya kare wa, ya tsare wa malam, to, ya tsare wa malam kimarsa da mutuncinsa a da na al'umman musulmi, Allahumma amin. Ya ce, "Malam, tambaya ta akan sa'ayi ne, wato Safa da Marwa. Shin malam, ana iya yin sa'ayi na nafila kamar yadda ake ɗawafi?" A'a, a'a, ba a yin wannan. Ɗawafi kawai ake yi. Kuma ɗawafin nan ana son musamman mutumin da ba ɗan Makka ba ya riƙa yawaita shi maimakon ya riƙa yawaita salloli a harami. Idan ana mutum ya je harami, Mai ya riƙa yawaita salloli na nafila, ana so ya yawaita me? Ɗawafi. Saboda kai baƙo ne, duk duniya in ka bar ɗakin ba inda za ka je ka yi ɗawafi. Amma sallah fa duk inda ka je za ka yi. To ga baƙo kenan ya riƙa yawaita ɗawafi, domin kana banin garin shi kenan ba inda za ka je ka samu ka yi ɗawafi. Wannan shi ne. Amma Safa da Marwa in ka sauke na umra na haji shi kenan. A sannan nakan ga wasu suna sa'ayi da kayan gida, shin daidai ne? Sa'ayi da kayan gida? Eh, kamar mutum misali idan aka yi a ranar 10 ya yi jifa a aikin haji, ya yi jifa, ya yi aski, ya yi yanka, ya zo zai ɗawaful ifada, ɗawafin bankwana, ai ɗawafin haji wanda ake bijirowa, to sai ya ga gaskiya akwai cunkoso da yawa, turmutsutsu ya yi yawa, to yana iya komawa Mina, ya gama kwanaki ukun shi na Mina, sai daga baya zo ya yi ɗawaful ifada ɗin. Tunda har ya yi aski, ya yi jifan shaiɗan, ya yi aski, ya yi yanka, to wannan ya halatta masa ya cire kayan ihramin nan, ya cire kayan ihrami. Dama ran 10 abu huɗu ne: yanka, jifa, a aski, sai ɗawaful ifada. Abinda mutum zai a ranan kenan. Amma idan akwai cunkoso, shikenan sai ya koma. Da zarar ya aski, ai ya halatta masa ya sa kayan gida. Saboda haka idan yanzu ya zo yin ɗawafin, to zai da kayan, ya zo yin Safa da Marwansa, zai da kayan gida. Sai dai Albani yana ganin da waɗansu malamai sai ya maida ihraminsa, saboda ai ɗawaful ifada rukuni ne daga cikin rukunai. Amma aski, idan har mutum ya aski shikenan zai iya da kayan gida. To za ka wajen Safa da Marwa ɗin su za zuwa suna ta sallah a wajen. Duka ba bai da asali, bai da wani asali a ce wai ka yi sallah a wajen akwai wata falala ta musamman. A'a, idan lokacin sallah ya kama ka kana yi kawai ka yi a wajen a matsayin azahar kai ko la'asar ko sallan da aka tayar a wannan lokacin. Saboda wajen Safa da Marwa mai al'ada ma tana yi, Safa da Marwa mai al'ada tana yi, mara alwala ma yana yi. Shi babu sharaɗin sai kana da alwala. Wannan shine. Allah Ubangiji ya datar da mu. Amma ɗawafi mai al'ada ba ta zuwa kusa, kuma wanda bai da alwala baya yi. Kuma in mutum yana cikin ɗawafi alwalan shi ya warware, sai ya je ya sake alwala, ya sake ɗawafin daga farko. Kamar sallah ce mai raka'a uku, mai raka'a huɗu, kana raka'a uku sai alwalan ya warware. In ka je ka sake alwala, ɗorawa za ka yi raka'a ɗayan ka ƙarasa ko za ka sake ne? To ɗawafi bakwai ake yi. In alwala mutum ya karye yana cikin na bakwai ɗin kafin ya dawo Hajarul Aswad, sai alwala ta warware, sai ya je alwala ya sake from the beginning. Bakwai ɗin sun rushe a kana makalla, sai a yi haƙuri, ibada ce. Allah datar da mu. Sai ta ƙarshe, malam, na ji wani malami yana cewa yin sallah a gida Nigeria daidai ne wajen darajansu da ta harami a lokacin watan azumi. Kai, ka tambaye shi dai malam, ka tambaye shi dai, ka tambaye shi dai. Lada a harami, sallah a haramin manzo Allah, ladan sallan jam'i kawai lada nawa ne? 100,000. Lada 100,000 ne, 100,000 a haramin Makka. Haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1,000 ne. Masallacin Kudus 500 ne. Saboda haka yanda waje yake da daraja, duk komai nashi ana ninninka shi ne gwargwadon girman shi da darajan shi, gwargwadon girman shi da darajan shi. Kuma wanda ya je ya yi umra a wajen da Ramadana, ana ba shi ladan haji, ladan haji. Ina fata an gane. Ba za ka taɓa haɗa sallah a harami abin nan ba, ba za ka taɓa. Yawan mutanen ma kawai. Yanzu misali masallaci mai ɗaukan jam'in mutum 20 kawai ya cika, da masallaci mai ɗaukan jam'in mutum 50, mai 50 ya fi lada. Duk da cewa a wajen jam'i, ladan jam'i za a ba ku 25 minimum zuwa 27 maximum, shine ladan jam'i ko da mutum biyu kai. Amma yawan jama'an Suna ƙara maka wani credit. To shi yasa babu wanda ya kai masallacin Ka'aba ɗaukan jama'a a wajen sallah. Saboda haka babu wanda ya kai wannan wajen lada. Sai dai a riƙa dai tambaya dai ana jin in malami ka je ka ɗan mai tambaya.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.